Nasara. Farko za mu tafi Jos, Alaramma, akan abubuwan da yake faruwa na fitintunu.
To. Gaskiya ne.
Ya kamata irin fitintunu da suke faruwa a Katsina, Zamfara, Sokoto, kullum a ta bin hanyoyi na yadda za a magance su, ba kuma mu ƙara ƙirƙirawa arewanmu da muke rayuwa, muke gudanar da harkokinmu, kuma wata fitina ta ƙara faruwa ba.
Gaskiya ne.
Mu fatanmu duk wata ƙasa da ake fama da fitina Allah ya magance ta, ba wai muna magana arewa kaɗai ba. To musamman in muka dawo gida Najeriya, to balle a ce kuma an dawo arewar da kake.
Wallahi.
Ya kamata duk mutum mai hankali, muhallin shi inda ya zama nan yake rayuwa, ya kamata ya fi kula da shi akan ko'ina.
Ƙwarai kuwa.
Saurara ka ji. Me yasa kaga ɗakin ka kake so a share a gyara maka? Saboda nan kake rayuwa. Me yasa gidanka kake so a share a gyara? Da an ga wani rami aka ce ana tsammanin maciji ne, hankalinka ya tashi.
Dole.
Sai an bi hanyoyin da aka gano ko mene ne, saboda ai nan kake rayuwa. Amma in daji ne ka gan shi ya wuce, ka wuce har ka kai, na ruwanka?
Shikenan.
Amma me yasa ka dage gidanka duk wata matsala kake so ka magance ta? Saboda nan kake rayuwa. To mu ma yanzu al'umma arewaci, arewa muke rayuwa. Kai da kawo mu tahi yawa.
Ƙwarai ko.
Me zai hana mu maido hankalinmu? In mun dawo matakin ƙasa kuma, duk duniya ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. To me zai hana maimakon wasu ƙasashe mu ta ganin su suna ba mu sha'awa, in wata matsala ta faru ka gudu ka tai wancan ƙasai, to mu muhallar mu gyara tamu ƙasai mana.
Gaskiya ne.
Ya zama sai dai wasu daga can su yi sha'awar ta su ma su zo. Amma a ce kararab da ka ji matsala ka hau jirgi ka tsere, ai baka yi dubara ba.
Bai ba.
Lokacin da ka tsere akwai wasu naka da ka bari nan, ko kai wane ne, baka rasa abokan arziki, baka rasa dangi. Ba wani mutum da zai ce duk wanda ya sani, to wanda duk ya taba sani a duniya wannan mai arziki ne.
Babu.
Ba wannan mutumin. Inda ka gudu ka tsere akwai wani naka da shi ba zai iya gudu ya je wannan wurin ba.
Ƙwarai ko.
To akwai buƙatar mu dawo taitayin mu. Mutanen Fulato, ku sani duk wani da ka gani yana sha'awa a zudda jini, wannan ɗan ta'adda ne. Ba ruwanka daga inda ya hito, a masallaci ka gan shi tsaye, a'a a coci ka gan shi, a'a pasto ne, a'a limami ne, in dai ka ga yana zuga jama'a, yana sha'awa a fitina, to sunan shi ɗan ta'adda.
Gaskiya ne.
Kakkai la'akari da cewa ko Bahaushe ne, ko Bafilatani ne, ko Inyamuri ne, ko Ibo ne, ko wane ne, duk wanda ka gani da yana sha'awa a zudda jini, yana sha'awa a faɗa, wannan sunan shi ɗan ta'adda.
Ƙwarai ko.
Shi kuma ɗan ta'adda, ka ɗauke shi a matsayin ɗan ta'adda, kakka ɗauka cewa ai yana cikin Hausawa ko yana cikin Fulani. Cikin kowaɗanne al'umma ana samun kangararre.
Ba jinsi ba ne.
Ba jinsi ba ne. Akwai wanda shi ma can cikin al'ummar tasu ya gagare su ne.
Ƙwarai ko.
Ko a gida ba a samun wani mutum wanda kangararre ne a gidan, baban shi ya yi kuka saboda shi bai san iyaka ba? Ko ba a samu?
Ana samu.
Kenan yanzu a gari ba ana samun fitinanne ba, wanda ya an kai shi gaban mai unguwa, an kai shi wajen 'yan sanda, amma kowa ya gane wannan mutum fitinanne ne?
Ƙwarai ko.
To kenan ba za a yaba ma duk mutanen garin ba a ce dalilin shi kab waɗannan mutanen mutanen banza ne. Saboda haka a cikin al'ummar musulmi duk wanda ka gana sha'awar zidda jini dan ta'adda ne.
Gaskiya ne.
A cikin Kirista duk wanda zaka ga yana sha'awar zidda jini dan ta'adda ne. In a Filani ne, da kaga mutum na sha'awar zidda jini dan ta'adda ne. Ba ruwanka da daga inda yake, makiyayi ne ko manomi, da kaga yana sha'awa a zidda jini, mine ne?
Ɗan ta'adda ne.
Dan ta'adda ne sunan shi.
Gaskiya ne.
Don haka kenan ya kamata mu dawo taitayi mu, mu yi ƙoƙari mu fahimtar da al'ummar mu cewa kada a riƙa jinginta ta'addanci akan cewa 'yan kaza ne ko 'yan kabila kaza ko musulmi ko kirista. Duk wanda kaga yana sha'awar zidda jini, ka ɗauki wannan mutum a matsayin ɗan ta'adda, kuma kakka saurare shi. Duk abin da zai gaya maka to zai tunzura ka ne ka yamutsa wurin da kake rayuwa. Yanzu an sha bayan an yi faɗa a Filato, muna magana da mutanen Filato, za a haɗu musulmi da kirista a yi faɗa a zidda jini, kuma in bayan ƙura ta lafa kuma sai a haɗu a kasuwa ana jajanta ma juna.
To.
Ya abin da kuma ya faru haka, abin da ya faru jiya, kowa kuka zo kuka kashe mu, muka kashe ku, kuma tun da nan muke rayuwa tare, kuma sai mu zo muna jajanta ma juna. Wani ya turo man bidiyo yana dariya, yana cewa a'a, ya ce yanzu ka diba abin da ya same mu nan, mun yi kuka tare, mun yi komi tare, ya ce ga mu nan tasha kuma yanzu mu da musulmi ga mu za mu shiga motoci ɗaya a tasha, ga mu yanzu za mu shiga mota tare mu yi tafiya unguwa. To me aka kenan?
An yi ba yi ba.
Kun kashe junanku kuma kun zo kuna rayuwa tare dole. To tun farko ai haƙuri da juna mana.
Ƙwarai ko.
Hmm?
Ka dai zo ka ce sai ka yi maganin duk wani musulmi da ke Najeriya, ka ce kai yanzu Kirista ne amma ba za ka ƙara ganin musulmi Najeriya ba, har ka mutu wannan abun baka ganin shi. Ba wai Najeriya ba, jihar kama ko a wace jiha kake, ka ce kai jihar ka baka so ka ƙara ganin musulmi, wallahi baka iya ba.
Gaskiya ne.
Haka shi ma yanzu musulmi ya ce akwai wata jiha da bai so ya ƙara ganin Kirista, wallahi bai isa ba. In ko Kano ce, in Sokoto ce, in Katsina, in Zamfara, su ne dai kaga ƙasashen da al'ummar musulmi suka fi yawa a arewacin Najeriya, saman Jigawa, saman Maiduguri, to ba jihar da mutum zai ce ba zai ga Kirista ba.
Ƙwarai ko.
To haka kuma can irin su Ondo, su Anambra, su ina ne, ba jihar da mutum ba zai ga musulmi ba.
Ƙwarai ko.
To tun da haka Allah ya cakuɗa mu muke rayuwa, mu yi haƙuri da junanmu mana. Zaman duniya ne ba na lahira ba.
Haka yake.
Abinda za a yi shi ne a gama a tayi. Ina kakannunka? Kuma a baya kakanninmu sun zanna da juna lafiya lau, kowa ya yi abin da ya gane. Da haka dan Allah mutanen Filato, karatun da kuke yi a rayuwa, kar ku bari wannan karatun ya tai a banza, don amfanin karatu shine tunani da hankali. Akwai wanda shekarun shi kaɗai ya isa ya gane zaman duniya, saboda ya ga jiya ya ga yau.
Ƙwarai ko.
Kuma duk wannan abun fa talakawa ne kawai ke yin shi. Saurara ka ji don Allah ya tambaye ka. Ka je kowane ofis, kowace ma'aikata, za ka je ka tadda a kan kujerun ma'aikatan nan, za ka ga ga kujerar Kirista, ga ta musulmi. Wani ogan shi musulmi ne, shi Kirista ne. Wani shi kuma Kirista ne, ogan shi musulmi. Duk ga anan zanzane a ofisoshi da masinja da wanda zai kaza. In an gama wannan abun, da ka je ma'aikatu da makarantu, za ka ga kawai musulmi da Kirista ga sunan suna huɗu.
Haka yake.
To ku kuma yanzu kun zo talakawa kun yi kashe-kashe, kun kashe junanku, ga kuma manyan mu can haɗe ana ta harkoki. Me muka yi? Kuma idan ka fara tunanin addinin ka shine kashe wani, wai shine addinin ka, a duniya kana da gurbataccen tunani. Yanzu zan tambaye ka, annabawan nan guda biyu, ina so ka maido hankalinka in ma tambaya. Kai yanzu in kai musulmi ne, kana tsammanin yanzu shi Annabi Muhammad aikin shi kisa ne, shine addinin shi, kashe mutane? To shi Annabi Isa, in kace kai mabiyin Isa ne, tsammanin ka shi Annabi Isa kashe mutane shine addinin kenan? Kawai sai aka cusa maka kin wani mutum da kashe shi wai shine addinin. Lalacewar ƙwaƙwalwa ce. Idan Annabi Isa yana nan da Annabi Muhammad, kaf sai sun yi tur da Allah wa dare da wannan ɗabi'a. Saboda su ɗin ya ka junansu ai ƙaunar juna ne. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Annabi Isa da Annabi Muhammad ƙaunar juna suke. Hasali ma shi Annabi Isa shi ya bamu albishir da zuwa Annabi Muhammad. Yace wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Yace Annabi Muhammad yana nan tafe. Shi ya bada albishir ta shi.
Ƙwarai ko.
Ya kamata mu zama masu ƙaunar juna. Irin abubuwan nan fitintunin da suke faruwa, sai ka riƙa tunanin wai ina hankalin mutum yake, ina tunanin shi yake. Kawai ka ɗauko makami kai saitin wani zaka kashe, ka kashe shi, kai kuma ka zo ka zanna shi kenan, ka ci gaba da jin daɗin zaman duniya, a sanyo ma abinci ka ci, ka kwanta ka yi bacci, ka kaso mutum ka dawo. Shi kenan ya rasa kowa nashi, shi ma ka rasar da shi, ƴaƴan shi da matan shi da dangin shi da kowa nasu, ka kashe shi, shikenan kai kuma ka dawo ka ci gaba da rayuwa, ka ji daɗin duniya kai. Wani wace irin raguwar dubara ce?
Wallahi.
In Kirista ne ya abun, me laifin shi? Wai ai musulmi ne. In musulmi ne ya abun kuma me laifin shi? Kirista ne. Kuma bautan nan Allah ake yi mawa. Shi zai ce ya anshi ibada wani bai anshi ta wani ba, kai mai ruwanka?
Ƙwarai ko.
Ya kamata mu dawo taitaye mu mutanen Filato, mu yi ƙoƙarin matsalolin da ke faruwa irin na Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, a samu a shawo kansu, a daina ƙirƙiro wasu sababbi.
Gaskiya ne.
Ina fata Allah ya ƙaro mana zaman lafiya.
Amin.